Malamin addini a Najeriya, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ya faɗi ra'ayinsa a kan maganganun da ake tattaunawa a jihar Kano a kan ƙadiyyar Lawan Triumph, inda ake gani ya yi kalamai munana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin bayanan da ya gabatar, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya bayyana kalaman a matsayin waɗanda ba su dace ba. Sai dai ya bayyana hadisan da kuma tarihin da aka kawo cewa babu wani hadisi da ya tabbatar da cewa wannan abu ya faru. Sai dai ya ce tabbas waɗannan maganganu an rawaito su ne daga cikin littattafai na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma dai babu wani ingantaccen hadisi da ya tabbatar da cewa hakan. Amma dai ya tabbatar da cewa kalaman da malamin ya yi amfani da su wajen kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi matuƙar tsauri sosai, inda kalle su a matsayin rashin dacewa.
Matsayin shi na malamin sunna, sai bayanin wasu ƙirƙire-ƙirƙire da ake faɗi, ya ce to a gaskiyan magana wa'innan abubuwan ba su rubuce a cikin Alƙur'ani ko a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba su inganta ba. Kun fahimci wannan? To wannan kalmar ta kawo kace na ce. To babban abin da wasu suka fi riko da shi, kalmar da ya kwatanta misalin da ya so ya yi, ya kwatanta da dabbobi. Kila wasu ku sun ji gurin. Wannan shi ne wasu ma'abuta ilimi suka ce wannan misalin bai yi kyau ba. Kalmar cewa wani ya ce an haifi manzon Allah da kaciya ko ba kaciya, ba hadisin da ya inganta haka. Sai dai akwai rubutaccen rubutu a wajen malaman tarihi, sun rubuto irin wa'innan bayanan. Ina fata kuna fahimta ta. To tunda sun rubuto irin wannan bayanan, ba hadisi ya tabbatar ba, ba Alƙur'ani ya tabbatar ba, in an zo ba wani abin rikici ba ne.